Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 15. Salama ya na shiga falo wajen sabon ango na, amma yana ɗago kai sai na ga ya saki baki ga kunnuwa har hanci. Duk dan kallo na na murmushi a zuciyata na ce lalle ɗinkin nan ya ci sunansa. Na isa na tsugunna gabansa ina cewa ina gajiya. Na ce masa kamar yadda ya buƙaci in yi masa ɗazun murmushi. Ya yi murmushi ya haɗe da girgiza kai a hankali na durƙuso masa tare da kama hannayena. Kin warkar mani da duk wata gajiyata. Duk da kin kyautata mani jikin kin tsaftace shi kamar auduga yar kanti. Ya ɗago fuska ta da ke sunkuye. Ke kamata in yi wa ban gajiya, amma alhamdulillah ke ma na ga kin tura katifar ki gajiya. Nagode. Na miƙe zan koma ciki. Ina zaki? Saba zan tasa in musu wanka. Na'ima kenan maman yara. To su Abba na gida wajen Hajiya. Na ɗan fata fuskata. Me dalilin ka na kai su gida? Kana nufin ni ba zan iya zama da su ba? Ya kamo ni ya haɗa da jikinsa da hannu ɗaya. Hannu ɗaya kuwa yana wasa da gashin da ya kwanto a ƙirjina. Ba haka nake nufi ba maman yara. Ni kaina ban san lokacin da Hajiya ta zo ta ɗauke su ba. Sai da na dawo maƙwabta ke gaya mani na je in taho da su ta hana kuma. Da ni ma na jawo shi, amma sai a daren jiya na fahimci dalilin da na ɗaukar su. Sai a haƙuri dai maman yara. Na yi murmushi da shige kicin, shi ma ya biyo ni. Ban samu wata matsala ba wajen haɗa abincin safe ba saboda koyarwar marigayi Muhammad. A teburin cin abinci muka zauna, shi ko sai kallo na yake har da tambaya ta ina kika siyo wannan atamfar haka mai kyawu. Gashi ta daidai da jikinki. San baki tsufa. Na rufe fuska ta don kunya. Yaushe za ki kai ɗinkunan ki? Na ɗan yi murmushi. Ba yanzu ba, saboda ina da sabbin ɗinkuna da zan yi kamun in taho. Na yi su kusan kala 20, ka gama guda ɗaya gashi a jikina. Ke kika saye su? A'a, wasu abba na ya siya mana su, wasu kuma na siya da ƙawaye na ma sun kawo mani. Wasu na lefe na ne tun na da, amma ɗinka su ba da yawa. To jikinki ta jikinki yanzu waye baki? Na ɗan murmushi tare da sunkuyar da kaina. Tana ɗaya daga cikin kayan lefe na. Faɗuwar kofin shayi na ji a kan tebur ɗin, shi yasa na saurin ɗago da kaina. Na miƙe da sauri na zagaya wajen zamansa, ina kaɗe masa shayin da ya ɓata masa jiki. Ina ce masa sannu. Ya fusge rigarsa tare da ɗaga mani hannu alamar in tsaya. Ya raba ta gefe na ya wuce. Gabana ne ya dinga faɗuwa saboda na san dalilin ya hakan baya wuce kayan marigayi da suke jikina. Jikina a sanye na bi shi ɗakin shi, yana zaune bakin gado ya ƙura a saman ɗakin sa ido. Tsuguna ne a gaban sa. Baka cire kayan ba. Ta so in wanke maka mana. Ko da yake gara ma ka sake wata kawai, bar ɗauko maka wata. Ya son riƙo hannuna, bar shi kawai, zo zauna. Na zauna a ƙasa a sanye. Naima, ina ce ki mana abu zaki? Daga kaina, don Allah ki je ki cire kayan nan. Ya ɗan yi shiru. Ko da yake zo mu je za a miki waɗanda zaki saka. Ya kama hannuna muka tafi ɗaki. Gaba ɗaya akwatunan da na zo da su sai da aka buɗe su a tsakar ɗakin. A ƙarshe ce baya son kaya ko ɗaya cikin su. Sai dai akwatunan lefansa muka buɗe, ya ɗauki doguwar riga na saka. Amma duk da haka ban ga ya saki fuskarsa ba, sai ma ficewa daga ɗakin da ya. Na haɗa akwatunan kamar yadda ya umarce ni, na tura su ƙarƙashin gado. Hawayen da ke ƙoƙarin taho mani a kumatu ne saurin mayar da su. Gudun kada su zame mana abin magana. Na tuna safe da aka yi ni gidan Muhammad har na shirya ya sa na cire kayan jikina na sa wanda Suleiman ya bani gift ɗin. Daren da za a kai ni siket da riga da cikin kwali da wando da riga na Pakistan da doguwar riga da sauran kaya ƙanana da su na yi ni a jikina. Amma Muhammad bai nuna mana ko canji a fuska ba. Amma shi yanzu gashi ya nuna mana kishi yake da wanda ya mutu. Hawayen sun ƙaraso a kumatuna, na goge hawayena, na saurin cire Muhammad a zuciyata, sai addu'a da na yi masa Allah ya ji kansa da rahama. Nan take na saka zuciyata in nuna masa ban gane abin da yake nufi ba, saboda mu samu zaman lafiya da shi. Ina isa falo na je gaban sa na tsaya na juya na kyawu. Na ce da shi na yi kyawu? Ya ɗan yi murmushin kumato ya ce eh. Na samu kujera na zauna can gefe ɗaya, na gama haɗa kaya na faɗa a sanye. Ya taso ya zauna hannun kujerar. Amarya ki yi kyawu fa. Nan take na ɗago murmushi na juyo da kaina gefe. Ina fatan dai ranki bai ɓaci ba ko? Me na ɓacin rai kuma? Yauwa my wife, shi yasa kike ƙara shiga zuciyata saboda baki da saurin fushi. Wannan kenan. Sati na biyu kenan a gidan Suleiman, amma duk wani abu na Muhammad ina ƙoƙarin kawar da shi a idon Suleiman. Duk dai don mu zauna lafiya ne. Hakan da nake yi wa kaina ko yasa mun samu zaman lafiya sosai saboda babu abin da yake sake haɗa mu. Ɗinkuna na ko gabaki ɗaya lefen ya kai aka ɗinka min su. Yau Litinin wacce ta daidai da kwana 16, kwana 16 a gidansa, ga ta ranar komawa ta makaranta. Saboda hutu na ya ƙare wanda aka bani. Tun asuba da muka tashi ni ban koma ba saboda share gida da gyare-gyare. Har miya sai da saboda rana na haɗa karin kumallon safe. Na yaka ne saboda ina tunanin zan samu aiki a makaranta. Ina isa ɗakin Suleiman na same shi yana lazumi. Na sami gefen gadonsa na zauna har ya kammala, shi ma ya taso ya zauna kusa da ni cikin nutsuwa na zame ƙasa.
Na gaishe shi. Ya amsa min tare da dafa kaina. Kamar bai jin tausayi na. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mana ba. Har kin gama? Ya tambaye ni na langabar da kaina. Eh, kai yake jira. Wa kenan? Ne dariya, ka manta da abinci? Ahu, na manta yau kike koma makaranta ko da shi mu je kada ki makara. In kin je kin ga aiki ya maki yawa, ki taho da shi in taimaka miki. Sannan ki sani babu mamaki ki gani na biyo ki. In na gaji da zaman gidan ne ne kaɗai. Ne murmushi shi kuwa har da lakatar hanci na. Na langaɓe kaina, so kake a dinga cewa angon bi ta zaizai? Ke kika tsaya a nan, so nake a dinga kira na ma angon danƙo. Muka yi dariya muka wuce zuwa falo. Ya yaba sosai ganin yadda na kammala komai da wuri, sannan ya rako ni har mota ta. Har na duka zan shiga mota ya san riƙo hannuna na juyo. Yaya dai? Ya juyo na fuskance shi sa hannuwansa ya tallafo kumatuna. Don Allah Na'ima, ki kula da kanki, ki tsare mutunci kamar yadda kika tsare a baya. Kada ki tunanin da kin yi aure yanzu ba sauran wanda zai ce yana son ki. In kin yi haka ki babban kuskure, da akwai ɓata gari da za su iya neman ki da fasikanci idan har suka ga baki kama kanki kin tsare mutuncin ki ba. Misali kamar hira da kowane namiji, ko 'yan mata marasa mutunci, ko kula malamai, ko yawan zuwa ofis ɗinsu, ko wata ƙungiyar karatu ta marasa mutunci, ko yawo babu mayafi, ko yawaita gaisawa da jama'a barkatai, ko rage wa mutane hanya a motarki, ko taki da lalace ki shiga ta wani, ko wani ya taimaka ya duba miki motarki, matuƙar dama ba mai gyara ba ne ba. Ki ya kasance nutsuwar ki ita za ta sa a dinga shakkun gaishe ki, in ko ba haka ba za ki janyo wa kanki zargi da ƙananan maganganu. Gaskiya Na'ima, ina da kishi, ina baƙin cikin ga kina magana da wani namiji ko ma shi waye, in ba muharramin ki ba ne ba na ciki ɗaya ba ki sani kuma ko fa lafazin magana zan iya gane mai son ki ko ta kallo ne, duk da na sani. Ki tuna Na'ima, daga gidan mutunci kika fito, mijinki na farko dan mutunci ne, amma ki tuna ni na taɓa shaye-shaye, saboda haka za a iya laɓewa ta nan a neme ki ko dan suna ganin kamar na yi hauka a baya. To kare mutunci ki shi zai kare min nawa. Wallahi Na'ima, ni ba mahaukaci ba ne ba, amma mahaukacin kishin ki ya janyo mani koma mahaukaci mara hankali. A lokacin ban damu in koma daidai ba saboda ina cikin karnin babbar cuta, amma ido na ganin ki na ji na dawo daidai kamar ma ban taɓa yi ba. Ki tuna a kanki ne na shiga duk wannan halin. Don Allah ki ƙoƙarin nuna mana sakayyar gaskiya domin in ji daɗi a zuciyata. Ni ma nan da sati 2 zan koma aiki na, saboda haka kin ga sai mu haɗu mu haɗa kai mu rufa juna asiri, ko kada ki saka kwaɗayin abin wani a zuciyarki. Wallahi zan miki komai na rayuwa in har ina da shi, amma ina son ki sa a zuciyarki ban kai mijinki na baya kuɗi ba, saboda haka in za ki sa yi maki abu sai ki auna daidai ƙarfi na. Kada in zo ina yi maki rayuwar ƙarya, kin ji ko? Na daga kaina, insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka, sai dai in an samu matsala ne daga gare ka ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ki tuna ina gida ina jiran ki fa. Na shiga mota na rufe, ya rufe mana ƙofa. Tausayin sa ya kama nan take na ji na tsani makarantar da nake yi. Wata zuciya ta ce in haƙura da makaranta, amma sai nan take na tuno da maganar Muhammad cewa idan kana da na kanka baka tunanin na wani. Ina gargaɗin ki a duk inda kike ki nemi halak ɗinki, kada ki tunanin wani na wani balle haram ta samu kafar shiga zuciyarki. Haram datti ne, sai wanda zuciyarsa ke da datti yake son haram. Ki kasance ki nisanci hakan dan Allah duk inda kike a rayuwarki da kika tsinci kanki a ciki, saboda ita rayuwa sauyi ce. Bayan sallar la'asar ina ajin ɗaukar karatu ni da wata ƙawata Hadiza Lawal. Tana ba duk lectures ɗin da aka yi ina kwafa da assignment da test, amma hankali na yana wajen Suleiman da na baro a gida. Ina cikin haka aka ce mani in zo in ji mijina. Sai na ji gabana ya ɗan faɗi. Na saurin fitowa, ina jingina jikin mota ta, gashi yamma ta fara yi. Duk wajen cike yake da jama'a, har waɗanda ke so na a dama da waɗanda har magana suka gaya mani wai duk kankan mata amma mashayi na auren. Na isa bakin mota na durƙusa har ƙasa na gaishe shi dan kawai in ba maƙiyansa a haushi. Shi ko nan take washe baki saboda ganin yadda na masa ya yi masa daɗi. Ya amsa ya sa hannu ya kama ni na miƙe tsaye ya umarce ni zo mu je. Ban masa gaddama ba, muka jera muna tafiya a hankali wata mota muka tunkara mai kyawun gaske. A zuciyata na ce yau kuma baƙon mai kuɗi muka yi ya zo mana da mota Audi. Abin mamaki muna isa Suleiman ya sa mu kulle ya buɗe motar. Ban san lokacin na ce masa motar ka ce? Ya murmushi ya ce gashi kin ga alama kuwa. Ya duka ya buɗe mana ya umarce ni da in shigo. Kai Suleiman kenan, har da siyo mani kek ma da lemo. Wai sha ya san ina cikin yunwa. Na ji daɗin haka ƙwarai da gaske. Mutane ko sai kallon mu suke yi. A dole ya sa muka tafi ɗakin ɗaukar karatu waya ta yana aiki, amma kuma sai na fahimci wasa ma ya zo yi ba aiki ba. Haka muka tattara kayan muka tattara sai gida. Tare mota muke tafiya har gida. Da na shiga na kama aiki na ma shi a duk inda na sa kafata yana biye da ni kiri-kiri yana ni yin aiki. A ƙarshe na sa ɗan kwalli na ɗaure ƴan ƙafafun da hannayena na cigaba da aiki na. Ina jin sa yana ta magiyar in sance shi na iya. Sai ma na ji ina jin wani irin nishaɗi, saboda haka nake Muhammad idan ya dame ni.
Sai da kammala na ɗora tukunyar girki tukunna na san fuskance shi. Aiko ya biyo ni wai sai ya rama. Na ruga, aikuwa ya biyo ni ina faɗa gado saboda na gaji. Shi ma ruwan ciki na ya sauka, gajiyar da ta kwas da ya kwasa ta gudu. Muna ta dariya irin ta gajiya. Kin bani wahala, rabona da gudu har na manta. Gashi kin sa ni. Na limshe ido na. Kin san me na sayo miki? Na girgiza kaina. Zo mu je ki gani. Motar sa maka isa. Yana buɗe mun sai na ga sabbin akwatuna guda uku. Gaba na nemi mummunan faɗuwa, a tunanina kishiya za a yi mani. A sai lokacin da na ce ba na me da ƙarfi na. Ya farmishi na tayar da hankalinki ko? To naki ne ba na wata ba ne ba. Me zan yi da su? Lefe na ne nima na haɗo miki. Ki ƙara sutura saboda na hana ki saka waɗancan. Kuma kin yi haƙuri, ni ma ban san dalilin hana ki saka waɗancan ɗin ba. To ai da ka bar wancan lefen ya isa. Ai ba ni ne miki shi ba, Alhaji ne ya miki shi lokacin ni ba kuɗi a hannuna. Tun da kin san dai ba za a bar ni ba a lokacin. Saboda ba zan iya cewa ki ci gaba da saka kayan ki ba, shi sa na sayo miki su gudun kada in tauye miki haƙƙin ki da yawa. Ki haƙuri, ki yi godiya kawai in har baki ji haushin hana ki saka waɗancan kayan da na yi ba. Ban ji haushi ba, ka tuna kaifin mijina ne, ba abin da zaka sa in yi maka in ka samu matuƙar dai bai saba addini ba. Ka yi tunani ana rasa mutum a haƙuri, to balle kuma dukiya wacce ake sa ran samun ta idan ana raye. Na sassauta muryata, amma ina son ka dinga yi mani komai daidai ƙarfinka, kamar yadda ka umarce ni in dinga sa ka kana yin abu daidai ƙarfinka. Wasu hawaye suka cika idanuna, na juya zan shiga cikin gida. Na'ima ya kira ni, na juyo ba tare da na ɗaga kaina ba. Ya so tallafe kuma tuna, ki haƙuri, bana son in ga kin ɓata ranki. Na faɗa ƙirjinsa. Yau wato zo mu kwashe kayan zuwa cikin gida ko? Mun kwanta wajen 11 dare, ina kuma a ƙirjinsa muna ta ƴan hirarrakin mu cikin nishaɗi. Can sai ya fara yi min wasu irin tambayoyi. Sai kasa gane me yake nufi da su. Kin samu shekara nawa da Muhammad? Gabana ne ya faɗi, nan take na kwance jikina na juya masa baya. Ya rungume ni ta baya. Don Allah Na'ima ki amsa min tambaya ta. Me dalilin ka na yin wannan tambaya? Bacin ka san za ta iya kawo rashin jituwa tsakanin mu. Ya zan yi? Ni dai dan Allah ki mani biyayya ki amsa mani. Wata na 3 da sati 3 da kwana 2. Kin samu ciki da shi? Eh, amma na yi ɓari da ya mutu. Har wata nawa a cikin? Wata 3 da wani abun ne. Kenan kin saki jiki da shi sosai ko? Me yasa zaka dinga min irin waɗannan tambayoyin? Bacin ka san mijina ne shi ma kamar yadda kake mijina. Ya sake ni ya sauka fice daga ɗakin. Nan take na san mahaukacin ne, haukan ne ya taso masa. Ban tashi ba balle in bi shi in ga me yake ciki ba. Sai ma marigayi da na tunano na dinga kuka. Nan take na san na yi rashin miji mai haƙuri, mai hankali. Baki ɗaya sai na ji rayuwar duniya ma duk ta fita a raina. Na miƙe a hankali na nufi ban ɗaki na yi alwala. Na zo na gabatar da sallar nafila, na dinga karatu Alƙur'ani. Ƙarfe 1 dare ya shigo, ko kallon inda nake bai ba. Ni ma ban ce masa komai ba. Na ji Alƙur'ani na zo na kwanta. Ina kallon sa har ya gaji da tsayuwa ya zo ya zauna gefen gado. Na'ima, ba amsa ba. Na san kina ji na ba kuma zan fasa faɗar magana ta ba. Ina son ki sani. Gobe a mota ta zan kai ki makaranta. Ke daga yau ma ki haɗa motocin ki ki mai da su gida. In ma da zaki amince ki sayar da su. In Allah ya bani kuɗi zan siya miki wata. Amma ba amince ki dinga shiga motar da wani ya siya miki ba. Ki tattara akwatunan da kika san na lefan wani ne ki kai su gida. Ke ko kofi ne in dai na gidan wani ne bana son ganin sa a gidana. Har ya gama surutun sa ban ce masa komai ba, sai dai hawaye da ke fita daga idanuwa na. Ya miƙe ya kashe fitila, maimakon ya kwanta sai na ji yayi waje ya mai da ƙofa ya rufe. Nan take na rushe da wani irin kuka wanda ba zan iya fassara shi ba. Haka kuma ya tuno min da maganar Muhammad ɗin inda yake cewa, Na'ima, wasu mazan 'yan sha'awa ne, wasu kuma 'yan yaudara ne. Ki daina saurin sakin jikinki da maza. Na yarda da maganar marigayi saboda ni kaina na san na yi saurin sakin jiki da Suleiman. Dole ne ya fara ja na a ƙasa. Na miƙe na zauna na dinga tunanin me ke haɗa ni da Suleiman ne. Ni na san Suleiman kishi yake da Muhammad. Wace hanya zan bi in ga ya daina haka ɗin? Lallai sai dai in daina nuna masa damuwata. In yi maganar Muhammad, to kila hakan zai rage masa kishinsa. Na miƙe na fito na je ɗakin sa baya nan, na dawo falo baya nan, na shiga ɗakin yara yana zaune bakin gado. Ya sa kayan sa Abba a gaba yana ta kuka. Na zo na tsugunna a gabansa. A hankali ya ɗaga kai ya kalle ni. To sai ya kama ni. Ban ɗauke ido na ba muka dinga kallon juna. A ƙarshe ya tsugunno ya rungume ni. Haka na ja shi muka je muka kwanta. Babu wata walwala ko jin daɗi a tare da mu. Yau kwanan mu 20 kenan da auren mu. Muna zaune falo da safe saboda Asabar ce. Ni ko ina gyara masa farce muna hira lafiya kalau, babu wani abin tashin hankali da na yadda ya ƙara haɗa mu da shi. Baba Abba, ya kamata a ce mun je mun gaishe da su Hajiya fa, daga nan mu ɗauko su Abba saboda a tsayar da tarbiyyar su waje ɗaya. Ko ya ka gani? Bai min gardama bai ce in ga gama gyara masa farcen sai mu tafi. A mota ma na ce masa me za mu kai masa? Ko haka za mu isa gidan, ga yara ga shi ka kwana da yawa rabanka da gidan, ka san yara za su yi murna da zuwan mu. Ta kasuwar Sabon Gari muka biya, amma sai ce in zauna a mota ya dawo. Ya dinga kawo kaya har na tunanin ko dai yau Ƙwayar ta motsa ne, saboda shi ɗan ƙwaya in ta motsa masa kamar mahaukaci yake. To balle Suleiman da aka gwanance. Ya kawo wasu kayan, na kalle shi na ce, "Sai isa ko?" Ya yi murmushi. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.